Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na 12. Ta ga an buga ƙofar ta rufe gam, ta zabura za ta yi wajen ƙofar. Sadam ya fito mata a siffarsa ta tsoho. Gashi a kamannin da ta gani a madubi. Wata ƙara Miniyoski ta fasa ta runtuma a guje. Ta yi hanyar toilet ɗin ɗakinta. Za ta shiga ta ga ƙofar ta rufe. Take hasken ɗakin ya ɗauke, sai dai kasantuwar rana ne akwai haske a ɗakin. Yana tsaye yana kallon ta da hawayen jini. Ta shiga girgiza masa kai, tana ɗaga hannu alamar ban haƙuri. Gaba ɗaya cikin sekon 10 gumi sun jiƙa ta sharkaf. Tamkar mai jin sanyi haka jikinta ke zikiri. Tabbas na daɗe da so in waiwaye ki, amma ban samu na waiwayo ki ba. Hakan ko ya faru ne saboda baki fallasa sirrina ba, baki faɗa wa ƙawarki ni ɗin waye ba. Yau na waiwaye ki, shi ma furucin da kika yi akan rasuwar mahaifin Fatima ya sa na zo. Na biyo ki ko da bani da niyyar hakan. Gumi gaba ɗaya ɗigowa yake a fuskarta, ta maƙale a jikin bango kamar za ta shige yana runtumo ta, ya sa ta zame ƙasa ta silale dam. Don Allah ka yi haƙuri. Ai ba da kai nake yi ba. Wata dariya Sadam ya sheƙe da ita. Ya girgiza ya rikiɗa Sadam saurayi kyakkyawa fuskarsa tas da ita, sai dai ƙwayar idonsa da Miniyoski ta kalla sun koma kamar gawayi, ya sa ta saka ihu take. Fitsari masu zafi ke bin wandon da take sanye da shi. Ya ɗame ta, ya taso ya ɓace, za ta gudu ta gansa a jikin ƙofar wajen. Kashi biyar duk inda ta waiga shi ne. Ta ƙwalla ƙara ta zube a ƙasa tana birgima. Murmushin ƙeta Sadam ya yi, wani nishaɗi ya tsinci kansa ciki, ya daɗe yana son ya firgita ta. Tun da Faruk ya soma magana amininsa ya tsira masa ido cike da tausayawa, ta wani fannin kuma cike yake da tsoro da firgici, don tabbas labarin abin tsoro ne. Ajiyar zuciya ya sauke, ka yi wanka ka shirya, ka saka kayana mu tafi masarauta, domin wannan yaƙin kamata ya ka tunkare sa da wuri. Tun kafin abin ya caɓe maka. Girgiza kai kawai Faruk ya yi cike da tashin hankali. Man, kana ganin su Momi da mai martaba za su yarda da ni? Shin ta yaya zan so sanar musu ni ina duniyar aljanu? Kamar yadda ka sanar min na gamsu, na tabbatar ko kowa bai gamsu ba da kai ba, Momi za ta amince da kai. Faruk, don haka ka shirya mu tafi. Ajiyar zuciya ya sauke. Na baro Fatima cikin wani hali, ina so in san yadda take. Baiwar Allah, idonsa sun yi jajir. Abokinsa ya kaɗa kai. Za mu je gare ta amma ka gama wannan yaƙin tukunna. Faruk ya shiga toilet ya yi wanka cikin minti 30 ya sauya, sai dai ramar da ya yi Yohana na tsaye yana sauraron sa yana kallon kayan da Faruk ya sa. Ya yi murmushi cikin ƙiftawar ido ya sauya ya koma Faruk sak da irin kayan jikinsa ya ɓace sai masarauta. Daga nesa suka yi fakin motarsu. Faruk ya kafe ƙofar gidansu da kallo. A wani fannin cike yake da farin ciki, yau gashi zai shiga ahalinsa. Ta wani sashen zuciyarsa na harbawa. Ya yi sumar zaune lokacin da ya tozali da Yohana da irin kayan jikinsa da kamanninsa sak. Kallon kallo Faruk ya yi shi da amininsa cike da fargaba da tashin hankali. Faruk jikinsa na rawa yake nuna masa, ka ga abin da nake gani ko dai baka gani ba? Na gani Faruk, ka kwantar da hankalinka, kada ka ji tsoro, duk shiri ne da siddabaru irin na mugayen aljanu, babu abin da zai faru, ka zo mu shiga kawai. Girgiza kai Faruk ya yi, bana jin za mu iya samun nasara a wannan lokacin, domin babu abin da zai haifar sai ruɗani ga mutanen gidanmu, kuma ƙarshenta ba za mu yi nasara ba. Riƙo hannun Faruk ya yi cike da ƙwarin gwiwa ya ce, idan har muka shiga yanzu to tabbas haka za mu dawwama cikin wannan yanayin, kuma an riga an shiga ruɗani. Gara ka zo mu je ka yi addu'a ka tofa a hannunka. Mu shafe jikinmu mu tunkari gidan. Cikin rashin kuzari Faruk ya amsa. Nan suka shafe minti 10 suna addu'o'i haɗe da azkar ɗin. Duk abin da ya zo bakin Faruk shi kawai yake karantowa. Haka suka tunkari ƙofar gidan cike da ƙwarin gwiwa. A harabar gidan dogarawa ne ciki, kasancewar yau Juma'a kowa yana zuwa gaisuwar sarki. Faruk ya sako ƙafarsa cike da faɗuwar gaba. Gaba ɗaya hadimai da sarkin fada suka zube. Wani nishaɗi ne ya tsinci kansa cikin murmushi nan nasa da yake ƙara masa kyau da kwarjini na sarauta ya sakar musu. Haɗe da miƙa musu hannu suka gaisa, kowa ya shau domin sun kwana biyu ba su ga haka daga Yarima ba. Tun bayan da ya yi aure ya sauya, yayin da wasu suka faɗa waswasi. Yanzu ya shige cikin gida fuskarsa babu annuri babu rahama.
Bai ko kalle sa ba suna gaishe sa, amma ya dawo ta ƙofar gida yana fara'a. Ko da yake ƙofofi ne kusan biyar a cikin gidan. Ganin yadda suka yi, Faruk ya sha jinin jikinsa amma ya dake. Sa kai suka yi cikin gidan, direct hanyar fada suka bi. Rumaisa ya ci karo da ita sanye da alkyabba mai ruwan zuma. Bisa alama gaisuwar Juma'a za ta yi wa sarki. Wani kallo ya yi mata wanda bai san ya yi mata shi ba. Take ya ji tsananta da ƙyamarta sun ɗarsu a cikin zuciyarsa. Ya kau da kansa. Ita kuwa cike da mamakin ganinsa a nan bayan ta baro sa a sashenta. Ya gama tattaɓa mata jiki yana sunsunarta. To ko dai ya fasa wankan ne ya ɓullo ta ƙofar, gashi sun yi kicibis. Tana tsaye tana tunani suka wuce, ko da ta juya sun yi gaba. Hadimanta suna tsaye a gabanta suna jiran ta tafi su take mata baya. Momin Faruk ce zaune a gefen dama jingine da kilisa, yayin da Mama Fulani walƙiya take yi, kowacce a cikinsu ta sha alkyabba, gefenta masu hidimarta ne. Ƙamshi ke tashi a cikin fadar, wanda dama kullum fada cikin ƙamshi take na turarurruka kala-kala. Gaban Faruk na tsananin faɗuwa, hannunsa na riƙe da na amininsa. Suka shiga fadar, wacce yana shiga maroƙa da masu busar algaita suka soma yi wa Faruk kirari. Tsaye ya cak a tsakiyar fada yayin da amininsa ya gurfana akan gwiwowinsa. Hawaye suka wanke fuskar Faruk lokacin da yake kallon mahaifiyarsa. Ta rame sosai, sai dai ta yi haske, fuskar ta babu walwala, ko kallonsa ba ta yi ba. Takawa ya ƙarasa gaban ta ya durƙusa cikin shashsheƙar kuka wanda ya sa fada ta yi tsit. Ya ce, ki kalle ni ya mahaifiyata, Faruk ɗinki ne na ainihi a gabanki, ba aljani ba. Wancan Faruk ɗin da ya muzanta ki ya wulaƙanta ki ba Faruk ɗinki ba ne, face shaiɗanin aljani. Yana ƙoƙarin riƙo hannunta ta ture hannunsa, ya miƙe ya ƙarasa ya faɗi gaban mahaifinsa ya riƙo ƙafarsa. Abba, ni ne Faruk ɗanka, na dawo gare ka magajinka. Ɗanka ɗaya tilo Umar Faruk. Wancan Faruk ɗin da ya yi rayuwa da ku ba ni ba ne, aljani ne. Kallon kallo aka shiga yi cikin fada. Wani kallo mai martaba ya watsa Faruk kafin ya yi gyaran murya ya ce, kai Faruk, kar ka shigo min fada da wasan kwaikwayo mana, ko ka fara shaye-shaye ne? Ka ce ba kai ba ne Faruk ɗin da muke rayuwa da shi, to waye? Ka gama iskancin da cika da batsewa saboda an aura maka Rumaisa, yanzu shine ka zo da sabon rainin hankali? Dama jiran ka nake yi ka dawo hayyacinka. Ido sharkaf da hawaye Faruk ke kallon mahaifinsa cike da tashin hankali ya ce, Abba wallahi ba ni ba ne ka aura Rumaisa ba. Ya ce, Abba wallahi ba ni ba ne, ba ni ka aura Rumaisa ba. Aljanin Yohana ne yake zuwa gare ta. Wata firgita Rumaisa ta tana ƙoƙarin miƙewa ma Mama Fulani ta girgiza kai cike da kissa. To kai da kake zancen aljani, ya aka yi kasancewa aljani ya zo gidan nan a siffarka? Kai ɗin kana ina? Durƙushewa ya cikin kuka ya soma ba da labarin duk abin da ya same su a duniyar aljanu. Tsit kuka yayi yana sauraron Faruk kafin da ƙarshe ya ce, idan ba ku yarda ba zan gabatar da shaidata ta biyu, ita ce Fatima, wadda yanzu haka ta makance sanadiyyar abin da ya same mu ni da ita. Mummy ko miƙewa ta yi domin ba za ta iya jure sauraron Faruk wannan ƙaryar ba a cikin mutanen gida da na waje. Tana fita ƙanwarsa ta bi bayanta. Faruk, ka miƙe ka fice min daga fada. Idan shaye-shaye da ka yo ya sake ka za ka iya dawowa idan akwai wani muhimmin magana da kake so ka yi. Amma ka miƙe ka fice min ka tafi sashen ku kai da matarka. Zan yi magana. Mai martaba ya ɗaga masa hannu alamar ya isa. Ya miƙe jiri na ɗibar sai ya hanyar fita cike da tashin hankali. Sashen mahaifiyarsa ya nufa. Abokinsa na take masa baya. Ya sani ko kowa bai fahimce sa ba, ita ce mutum ta farko da za ta fahimce sa ta kuma san waye shi. Yana dumfarar falonta yake jiyo sautin kukanta da muryarta ita da ƙanwarsa. Hankalin Faruk ya ƙara tashi yana ƙoƙarin shiga, Yohana ya tare sa a ƙofar wanda shi kaɗai yake ganin sa. Cikin zafin zuciya Faruk ya soma magana shi kaɗai yana nuna ƙofar kamar taɓaɓɓe. Sarkin ƙofar yamma yana ƙoƙarin shiga sashen Momi gaishe ta. Ya ga wannan ya dubi dogari daga gefensa ya ce, ya dace a daure Yarima domin babu abin da ya same sa sai taɓin hankali. Afi ce ta dawo ɗakin hannunta ɗauke da plate da lafiyayyiyar shinkafa da ta ji kayan lambu, sai ƙamshi take yi da ruwa cikin glass cup. Ta dire ta dubi Anwar wanda ya gurfana a gaban Fatima yana kallon ta cike da shauƙin soyayya. Ko ƙifta ido baya yi har sai da Afi ta yi gyaran murya ta ce, ya Anwar, ga abincin na kawo. Gyaɗa mata kai ya ce, good girl. Gaban Fatima ya faɗi sam, ta rasa dalilin da yasa take jin wannan murya da ke faɗar mata da gaba.
A hankali ya matso daf da ita ya ƙifta wa Afi ido, don idan ba ita ta yi wa Fatima magana ba, ba ta yin abu. Yaya Zara, gyara in baki abinci gashi na san kina jin yunwa. Girgiza kai Fatima ta yi ta sa hannu ta share hawayenta. Bani da buƙatar cin komai a yanzu domin cikina a ƙoshe yake da baƙin ciki. Ɗibo abincin Anwar yayi ya kai bakinta. Afi ta ƙara magana, "Yaya Zara, ki ci abincin ko kaɗan ne." Sallamar Momi ce ta sa Anwar saurin juyawa, ita da Afra ne wadda ke riƙe da kwankwaso tana gyaɗa kai. Cike da masifa Momi ta ce, "Kai Anwar, me kake yi a nan iye? Abinci ka ɗibo a plate za ka bata da hannunka saboda lalacewa, makauniyar 'yar gudun hijira?" Kau da kai yayi ba tare da ya ce wa Momi komai ba. Ya dire plate ɗin ya ratsa ta gefenta ya fice. Momi ta ci gaba da magana, "Ke tsibbatacciyar mage, ko kina da labarin ɗan uwanki da kuka zo gidan nan tare ya gudu ya bar ki? To bari ki ji, daga zuwan ki yau wuni ɗaya ba za ki mallake min yara ba, don ban sani ba ma ko ke ɗin mayya ce, ko kuma dama haɗin baki ne yasa aka kawo ki nan domin yaro na ki mallake min shi." Hawaye suka wanke fuskar Fatima, bata ce komai ba sai fararen idonta da take ta ƙiftawa. Ba ta ganin komai. Afra ce a zuciya ta ƙarasa ta dungure mata kai. Ba kya ji me ake faɗa ne? Ko da ke makauniya ke ɗin ba kurma ba ce. To bari ki ji, ke ba sa'a auren yaya Anwar ba ce. Anwar, Fatima ta maimaita a zuciyarta. Sunan ya yi mata wani iri, duk maganar da suke yi sam bata fahimci abin da suke maganar a kai ba. To ita daga zuwanta ta yaya ta san wani Anwar da ake yi mata cin mutunci a kai? Ƙarar saukar mari ta ji gabanta ya yanke faɗuwa, aka mara haka. Wata murya ta ji cikin karsashi yana faɗin, "Kar ki sake kuskuren dungurin matar da zan aura. Duk da kika ƙara kuskura hannunki ya taɓa ta, sai kin ga abin da zan yi miki. Sakaryar banza, ɓace min daga gani." Tana dafe da kuncinta ta sa kai ta fice. Momi ganin ran ɗan lelen nata ya ɓaci ya sa bata ce komai ba. Duk yadda take cike da masifa sam bata son ɓacin ran Anwar don zai iya barin gidan. Afnan ce ta shiga sharewa Fatima hawaye, wasu hawayen ke ƙara ɓulɓulowa a idonta. Zuciyarta na yi mata suya, waye wannan yake kiranta matar da zai aura? Ko dai Yohana ne yake ƙoƙarin juya mata ƙwaƙwalwa? Fashewa da kuka ta yi ta soma sumbatu. Don Allah Yohana, kar ka zo nan ka ce za ka haɗa ni da 'yan gidan nan da ke shirin taimako na. Ka sani kai ɗan aljani ne ba mutum bil'adama ba. Mutanen gidan nan ba su san labarina ba, ba su san ibtila'in da ke tafe da ni ba. Kar ka ce za ka shigo rayuwar su ba su san komai ba. Take take ta magiya ita kaɗai, kalamanta su suka firgita Afi, take ƙoƙarin gudu tana nuna Fatima. Ya Anwar, anya Yaya Zara mutum ce kuwa? Fatima ta amsa zancen, ni mutum ce kamar kowa, ni ba aljana ba ce, sai dai a tare da ni akwai lamari mai cike da ruɗani. Gumi ne ya karyo wa Anwar wanda yake tsugunne a gabanta, ko ɗar bai ji ba dangane da kalamanta, don tabbas ya san akwai wani al'amari a tattare da ita wanda yake ji a jikinsa shi ya jefa ta makanta. Riƙe yake da hannun Afi, ganin ta tsorata ya fito da ita, ya nufi sashen Momi. Momi na tsaye a dining area tana waya, ya shigo bai ko kalle su ba, ya wuce da Afi ɗakinsa. Momi ta ci gaba da magana. Dan Allah Hajiya ki taimake ni, ko za ki turo min Amina nan gida ta ɗan yi kwana 2 domin Anwar ya zo gida. Ina so ya ganta su saba tunda tana hutun makaranta. Na san 'yar tawa da gayu da iya yi tsab Miniyoski za ta ɗauke masa hankali kafin wannan fitinar da ke ƙoƙarin tashi ta tashin min a gida. Domin mahaifinsa na sanin 'yar gudun hijira yake so, babu ruwansa da asali, zai iya amince masa. Daga can sashen ta amsa da ina wajen biki, na baro Aminar a gida, idan na koma zan shaida mata. Ba zai gagara ba ta zo miki Hajiya. Allah dai ya cika mana burinmu na ƙoƙarin haɗa zumunci. Amin Momi ta ce suka yi sallama, ta ja ajiyar zuciya ta dubi Afra ta ce, Mina za ta zo ki sa a gyara mata wancan ɗakin na kusa da naku. Ni ina ganin makauniyar nan ma aiki za ta so mai kawai, don ba zai yiwu a ce ta yi zaman bati ba kafin in saita mata hanya. Afra ta gyaɗa mata kai cike take da takaici da ƙudurin sai ta rama marin da Anwar ya yi mata akan.